Tamu ce 2, tasu ce 1. Na ce mun yadda. Baka gane me ake nufi da 1 da 2 din ba ne. In ba da muku me ake nufi da Izala 1 da Izala 2, sannan ku zaɓa. Idan aka ce Izala 1, ana nufin Izala mai sallama 1. Izala mai sallama 1. Idan ka ji an ce "Assalamu alaikum", to kar ka tambayi kowa, ka ji shiru ba kara. Kar ka tambayi kowa, Izala me 1. Abin da ake nufi da Izala 2, Izala 2 sallama. Izala 2 sallama. In ka ji an ce "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah", kamar yadda in ka je masallacin Annabi za ka ga haka ake, kamar yadda in ka je masallacin ɗakin Ka'aba za ka ga haka ake, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tare da sahabbansa, suka ce zai ce "Assalamu alaikum wa rahmatullah", zai waiwayo hatta nara bayada khaddihi, sai mun ga hasken kumatu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin hatta yura bayadu khaddihi, har sai an ga hasken kumatu manzo Allah, sannan ya ƙara waiwayowa. Sallama nawa? Biyu. To shine Izala 2, Izala 2 sallama 1 1. Da labarin tambaye ku, Izala 1 kuka zaɓa ko Izala 2? Allah ka rayar da mu a Izala 2. 2 2 2 2 2. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. A ‘yan uwa da kusa. To, ƙarshe dai abin da muke so mu gaya wa ‘yan uwa, to jiya ma me ta yi balle yau? Jiya ma me ta yi balle yau? To wannan dai ita ce Izala ɗin. A jiya a sinuwa suka rabu, a yau suna cikin sinuwa, a lahira haka za su tashi cikin sinuwa juna. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Ƙur'aninsa mai girma. Saboda haka yanzu dai kun ji, ya ce in an ce Izala 1 ga abin da ake nufi, in an ce Izala 2 ga abin da ake nufi. Kabiru Gombe na ce to kun gane ma'anan Izala 2 da 1? Suka ce da aka ce musu Izala 2 suka ce sun yadda. Suka ce kun gane 1 shine masu sallama ɗaya, Izala 2 shine masu sallama biyu. To bari in kara muku haske a wannan ɓangaren. Izalan nan da dukkaninsu, dukkansu guda biyu masu kabdu ne. In suna sallah kabdu, dukkansu kabdu suke yi, dukkansu sallama biyu suke yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, dukkansu sallama biyu suke yi. Dukkansu igiyoyinsu a hannu ɓangare guda ɗaya yake na 'yan agajinsu. Inda za ka gane Izala ba kayar Allah ba ce, inda za ka gane Izala sinanniyar akida ce. Da suka rabu suka farraka junansu, suka tsine wa junansu, suka kafirta junansu, sai suka ce to ya za a yi su bambance tsakaninsu, wanda idan an gani kawai za a ce eh su ga yadda suke. Shi ne Izalar Jos ta ce to su dawo sallama ɗaya.
Kafin su rabu, wallahi azimu, dukkaninsu sallama biyu suke yi. Shine me ya za a yi su bambance gaba ɗaya? Kaga yanzu sun yarda su saba wa manzon Allah. Saboda me? Saboda yanzu tun da sun rabu biyu, to komai ɗin su ma ya rabu a addinance ma. Sai suka dawo sallama ɗaya, suka dawo sadadu, suka bar kabdu da wai duk me? Dan a bambance tsakaninsu da Izala wanda Izala tudu. Suka dawo suna sa asalatu a yadda da a kasan nan ake yi, suka bar asalatu na tsakiyar dare, suka dawo da igiyar agajinsu dama. Wai duk wannan me yake nunawa? Wai su bambanta. Amma sai suka manta cewa kabdu sunna ne na manzon Allah, sallama biyu sunna ce ta manzon Allah. Duk suka wai yanzu wannan ya ce, a ya za ka ce abin da ya san ban haɗu ba? To duk haɗuwan baki kuka yi. Na ce da kun ce kun haɗu, wace masaya kuka saya akan kabdu da sadadu? Wace masaya kuka saya akan sallama ɗaya da biyu? Waye shugaba, waye mataimaki? Wallahi tallahi sai mutumin ya yi shiru. Ya ce wallahi tallahi Malam Ali, ya ce maganan da ka faɗan nan na yi ta tunawa, na yi ta tunawa. To ina mutunci ga musuluncin da ba a ganin mutuncin juna, kafirtawa da mushrikantarwa da cin mutunci. Yanzu bari sa muku bidiyo ta biyu ku ji ita ma.
Kai yanzu kai zaka zo kana gaya mana ka san muhimmancin haɗin kai, shugaba? Sai ba na in ina da laifi su gaya masu, su Balalau, suka Biru Gombe, su Jalo, suka matsa suka ce sai an rabu. Ga wanda baya son haɗa kan mutane kuma baya yarda haɗa kai da shi. Muka karanta muka ce sai an rabu. Muna ce muku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, inna Allaha yarda lakum salasan wa yaskatu lakum salasan, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum, wa an tajtami'u wa la tatafarraqu. Ce ga hadisin Annabi, kuka ce sai an rabu, kuka je kuka raba mu. To yanzu waɗannan nassoshi, shugaba Bala Lau, ba sa ka san muhimmancin saduwa ba, haɗa kai ba, ba ka sa ka san muhimmancin haɗuwar wannan ƙungiyar ba, sai maganan ɗan siyasa? Ko dai manufar haɗuwar ta siyasa ce? Kai ne za ka zo kana ta wani ɗan siyasa ya ce mu, nassin Qur'ani ya maka magana, kana maganan ɗan siyasa? Don Allah ba kuka je ku raba ba, ku je ku tambayi mutanen Lagos, ɗan izalan Kaduna. In akwai wanda zai gaya muku gaskiya, ya gaya muku. Wannan barnan huɗu ku kuka yi. Daga bakin ku ne lokacin da Malam Sheikh Sani ya kira muka haɗe, daga bakin ku muka fara jin cewa ba maganan haɗuwa ba ne, a mai da shi kawance. Don Allah ko wanda ya taɓa ji ko bai ji ba? Suka ce a yi kawance, kar a yi haɗuwa. Na tuna na yi wani wa'azi a Tilde, na ce to ni na san ayar haɗuwa, na san hadisan haɗuwa, ina son a bani nassin kawance a tsakanin musulmi da musulmi. To yanzu yaushe za ka zo kana cewa mutane in ba ana jin tsoro ba a haɗu? To in ka ga ba haɗu ba, ana jin tsoron manufar haɗuwar ce ba ta Allah ba ce, ta siyasa ce. Amma idan kun yarda za mu
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu girma, masu sauraro ta ko'ina. Jawabi ne mutane suka nemi in yi, an kira ni a wurare da dama a matsayina na shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a jihar Lagos. Ana tambayoyi bisa ga jawabin da ainihin Malam Talha Alkantana ya yi akan cewa su Sheikh Bala Lau su ne suka zo suka raba ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a jihar Lagos. To a kai sai wannan magana ƙarya ce, wannan magana tabbas ƙarya ce. A lokacin da aka samu rabuwa, duk da cewa lokacin ba ni ne shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a jihar Lagos ba, Abubakar Gambo ne. Amma duka muna tare, kuma shi ya san matsayina a cikin ƙungiya, wanda mu ne muka matsa a wancan lokaci cewa ba za mu rabu ba ko ba za a rabu ba. Muna ƙoƙarin yadda za a yi shugabanninmu a can sama a samu wata maslaha da za ta haɗa kansu. Dalilin da ya sa muka jajirce cewa Lagos ya kamata mu dunkule domin mu samu yadda za mu yi mu shiryar da ainihin kawo shirya. Sai muka lura da yana son ya karkatar da shugabancin Lagos zuwa ga ainihin tafiya da suke yi ta Jos. Bayan mun jajirce da cewa ba za a rabu ba. To, da yawa a nan, kamar yadda aka sani a ko'ina Najeriya, wasu suna cewa ƙoƙarin yadda za a yi ka a rabu, wasu kuma na nan kan a rabu ɗin. Idan mutane suna son su saurara, za su iya sauraron ainihin wa'azuzzukan Yahaya Haifan, wanda ya ce dole sai kamun a yi wannan haɗuwa ya kamata a dubi wasu abubuwa. Babu shakka waɗannan abubuwa ba a dube su ba saboda ana kwaɗayin wannan sulhu ɗin. To, da aka yi wannan sulhu, to mu ba za mu iya a matsayinmu na ƙungiya na Ahli Sunna, in ka lura mu ba mu da suka da zage-zage da kiran irin waɗannan maganganu da shi yake faɗa, yanda yake kamo kansu Bala Lau da sauransu, ainihin su Kabiru Gombe, ya yi musu irin waɗannan maganganu da yake yi. Daga ɓangaren mu ba za ka taɓa jin wani ya zauna yana kamo sunan Yahaya Sani Yahaya Jingir da kuma ainihin shugabanninsu, yana ainihin cin zarafinsu ko kuma yana nuna ainihin rashin gaskiyansu ko kuma ainihin su ne suke son rabuwa ba. Malam Talha ya saba da irin wannan. Saboda haka da aka yi wannan haɗuwa aka zo ana turka-turkan a rabu, mun la'akari da cewa idan muka ce mu hadu, an hadu ne, mu a Legas ba za mu rabu ba. To idan Legas ba mu rabu ba, shin wata ƙungiyar Izala ce za mu kirkiro mu zama na uku, ga na Jos, ga na Kaduna, ga na Legas? Idan kuwa ba haka ba ne, akan lalle za mu samu shugabanni a sama. To a ƙarƙashin wani shugabanci ne za mu tai a sama? Ƙarƙashin Sani Yahaya, wanda shi Malam Talha haduwan da aka yi da kuma turka-turkan da yake yi kar a rabu din, yana son ya ja mu ne ya mika zuwa ga Sani Yahaya, wanda daga nan shi abin da ya yarda da shi kenan. Domin duk haduwan da aka yi, shi bai yarda da shugabancin su Bala Lau ba, bai yarda da shugabancin su Kabiru Gombe ba. Tunda a lokacin nan ko wa'azi muka shirya, idan suka hau mimbari, musamman da shi da duk wanda yake mukarrabansa, sai an doko maganan bayan salati da mukaddama da za a yi, a ce ai wannan ƙungiyar Izala wanda ainihin Sama'ila Idris, abin nan cibiyarta yake a Jos, Ismaila Idris ya assasa, a ware shi a yi mai addu'a. Kowa daga cikinsu sai ya gama mukaddama sama na yake karewa. In ka bashi minti 30 ya yi wa'azi, to minti 15 kan wannan ne zai yi. Wanda mu kuwa a wannan lokaci mu ne muka jawo ku muka hada da kanmu. Su 'yan tsiraruwa ne a Lagos, kowa ya sani, wanda mu muka yi accommodating su a Lagos. Ina kalubalantar Malam Talha da duk wani ainihin dan zafi da ake ce 'yan zafi ko 'yan Jos a nan Lagos, su hada taro, su hada mutum 200 a wurin taron su a yanzu ko a wancan lokacin. Ba su da brancoci, brancin su biyu ne ko uku, sannan kowane branci ba ka samun mutum sama da 10, 20 a wannan wuri. Mu muna da branci sama da 20 a wancan lokaci, wanda yanzu haka muna da brancoci 29. Za mu yi wa'azi, za mu tara mutum sama da 3,000, 4,000, 5,000. Sai muka zo muka hada kai da ku. Kaga kenan yanzu.
A kai ce dai yan uwa, kun ji Man Ɗalha ya yi maganganu, Bala Lau shugaba ne, wane ne, kaza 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 kaza, su suka raba kai, duk kun ji. Shi wannan yanzu yake magana shine shugaban 'yan Izala na Jos, ɓangaren su Kabiru Gombe. Shi kuma ya fito ya ce kai sai ya ce abin da Man Ɗalha ya faɗa karya ne. Wannan fa shine Izala ba. Hubbu riyasa ce a cikinta da son duniya, ba wani abu Izala, ba wani sunna, ba wani kitab, duk karyan banza ne. Shi yasa abin da ya sa ba su fahimta kuma har duniya ya tashi kansu ba zai haɗu ba, saboda sun wargaza al'umman manzon Allah, sun kafirta musulmai, sun mushrikanta su. Yanzu suna tsammani za su je su zauna lafiya. Wayannan bayin Allah salihai, mutanen kirki, ku je ku cutar da su, ku ce za ku je ku zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Lan tajida li sunnatillahi tabdila. Manzo Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu a cikin hadisul qudsi. Duk wanda ya ce zai gaba da waliyina, in ji Allah, to ina yi masa shelan fito na ku kafirta waliyai bayin Allah musulmai sundan kawai dan kuna da wata fahimta daban. Kuka ce ba za ku ci yankansu ba, ba za ku aure 'ya'yansu ba, ba za ku bi su sallah ba, su kafirai, su mushrikai ne. Yanzu in aka biya wa, yanzu kaga maganar da yanzu ya faɗa shi wannan shugaba na 'yan Izala na Lagos, ya ce to su suka ce su suna so su haɗu. To yanzu in sun haɗu, to a ƙarƙashin wa suke? Ko su ma za su kirkiro su zama na uku? In suka ce ba za su bi Jos ba, suka ce ba za su bi Kaduna ba, to suka ce su su haɗu kar su Lagos su dunkule su zama ɗaya. To in sun dunkule, waye shugabansu? Yanzu wannan fa yanzu shi kan shi wannan da ya san me ya faɗa, wallahi yau zai bar Izala. Kaga yanzu ne ba Izala ba addini ba ce, kirkirarriyar ƙungiya ce, bidiya ce wanda Allah bai san da ita ba, manzan Allah bai san da bal ma dai Allah ya sine mata, manzan Allah ya sine mata. Shi yasa suka tun farko a sinuwa suka rabu, har zuwa yau a sinuwa da juna suke, kuma a lahira za su tashi suna sinewa juna. Haka duk wanda zai yi Izala to ya je ya binciko bayan kuma ya zo nan ɗin, sannan to ya ga a ina addinin yake. In banda shugabanci da cin kuɗi. Yanzu misali ya Jingir da ya ce musulun musulun, yanzu gashi nan shekaran jiya labari ya fito daga fadar shugaban kasa cewa Kiristoci da za su je Jerusalem an ɗauke musu rabin kuɗin. Ma'ana in miliyan 10 za su biya, gwamnati ta ɗauke musu miliyan 5. To ya Jingir, yanzu kana ina? Eh, yanzu kana ina? Ina maganar musulun musulun? Ba wani musulun musulun, cika aljihunka shine musulun musulun. Saboda gashi yanzu aka tafi aikin hajji ba naira ɗaya ba ragewa wani. A tallafewa haka duk karyan banza ne. Haka alhazai suka biya miliyan 8, miliyan 10 suka tafi suka gwamnati bai ɗauke musu rabi ba. Amma yanzu gashi nan gwamnatin musulun musulun ɗin ta ɗauke wa kiristoci rabin kuɗin aikin ziyararsu na Jerusalem. Wanda ma an zalallahu biya fam ba, o fam bai faɗa ba. Saboda mai personal interest su suke karewa, ba addini suke karewa. Na biyu, dazun nan ina kallo, dazu dazu nan, dazu dazu, waɗanda suka kashe wanda za su je aure daga jihar Kano. Duka duka kesin nan fa bai kai wata 2. Dazun nan kotu wanda aka kama su da wannan laifin, wanda mutane kawai su wucewa suke ita garin sun shiga suna wucewa, aka kama su aka kashe su. To wanda suka yi wannan barnan da zu kotu ta ba da belin ɗinsu.
Dazu kotu ta ba da belin su. Wayannan al'umma da suka fito daga jihar Kano za su je ɗaurin aure. Saboda haka duk fitinan nan ku kuka kawo mana, duk wannan masifu kuka kawo. Saboda haka Allah ya isa tsakaninmu da wani da muke saya da duka shi ne ba abin da kuka sani a addini illa face ci da addini. To gashi nan dai abin da ya ga musulun musulun da kuka tallata, ga abin da fitowa. Mutanen da suka kashe al'umma suddan kawai dan sun shigo garin suna wucewa, ko sun saya ne za su yi sallah ne ko abinci, a shikenan aka fada musu aka kashe su. Allah yana cewa lakum fil kisasi hayat ya ulul albab. Rayuwar ku fa tana cikin kisasi. Idan mutum ya kashe, a kashe shi. Idan mutum ya cire wani ido, a cire shi. To in dai mutum zai kashe mutum ya sha banza, to ba rana ba za a daina kashe mutum ba a Nigeria. Kuma wannan ba so ɗaya ba ne, ba so biyu ba ne, ya faru an maimaita maimaici da yawa. Amma haka mutane nan suke tafiya a banza, sun ci banza. Amma kullum gashi na rigima kuke, musulun musulun musulun. To me amfanin wannan musulun musulun? Kun sayar da addini, kun lalata addini. Kawai iya bukatan ku, ku ajiye tumbi, ku hau katon moto, shikenan magana ya kare. A biyu a baku biliyoyi, shikenan magana ya kare. Duk ta'adin da za su yi ba ruwanku. Saboda haka Allah yana kallon ku. Kuma yadda kuka kasa, yadda kuka raba al'umman manzon Allah, yadda kuka kafirta, kuma Allah ba zai bar ku ku zauna lafiya ba har ku mutu. Wallahi tallahi har ku mutu kuna kafirta junanku, ƴaƴanku da jikokinku su gada, haka za ta tashi har kiyama. Saboda abin da kuka shuka shi za ku girma. Abin da iyayenku suka shuka ku yanzu kuke aikatawa, to haka ƴaƴanku da jikoki haka za su dawwama cikin kafirta musulmai bayin Allah har abadan, kuma kungiyoyinku ba su haɗu ba. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.